Baba Suda, Sarkin Labari.
Saɓani ya gifta, mijin ya saki matar shi kenan, shi kuma shaiɗan ya samu me yake so, ya koma daga gefe yana ta ƙyalƙyala musu dariya wai shi an yi masa komai an burge shi.
To ba wata dai alaƙa, tunda dai abin dai an rabu dai shi kenan an rabu.
Kaji ɗan ziga sarkin haɗin faɗa, to bari ku ji, ashe wai har wani bita da ƙulli ma yake musu, dan ya bi su ya sake ziga su sun taru sun sakar wa duniya ‘ya'yansu.
Ni ai ɗa ne, hakan da suke yi mu ba jin daɗi muke yi ba. Mu in suna yin hakan, mu a matsayin mu na 'ya'yansu ba za mu ji daɗin hakan ba.
To kuna ina ma'aurata maza da mata har ma da masu niyyar yin auren, ku zo yau Suda zai feɗa biri gaba ɗayansa har can ƙarshen wajen tsawon kan irin yadda rayuwar ‘ya'yaye take shiga wani mugun hali. Kuma shin wai laifin yana gurin mazan ko yana wajen matan ne? Kuma shin waye yake ziga ‘ya'yan kar su girmama wancan, kuma wa yake shigo da su cikin faɗar rabuwar auren nasu? A wani ɓangaren kuma wani baƙin aljani ɗan ta'adda mai tare wa mata hanya a karkara yau ma ya fito ya sake tare musu hanyar.
Da na ganta sai na ga ina son ta.
To wannan karan da ya tare musu hanyar ya nuna Salama wai ita za a bashi ƙaunarta yake yi.
Salama kuma santa nake yi. Santa nake yi.
To ko shin yaya aka ƙare tsakanin wannan baƙin aljani ɗan ta'adda shi da Salama a hanyar gona? Idan mun je cikin shirin, za mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wanda gabanin mu kwance kullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya tanado domin ku. Ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce matasa sama da 4,000 za su amfana da jari na Naira 150,000 a sati mai zuwa a wani ɓangare na ƙoƙarin gwamnatin wajen tallafawa rayuwar matasa. Ƙungiyar lauyoyi 'yan asalin jihar Kano ta aika ƙorafi kan ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, Honorable Alhassan Ado Doguwa, zuwa ga shugaban majalisar dattawa da na wakilai kan zargin kisan mutane a Tudun Wada yayin zaɓen shekarar 2023. Cibiyar makaranta Alƙur'ani ta ƙasa wato Center for Quranic Recitation Nigeria ta nisanta kanta daga naɗin da aka ce an yi wa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sunan cibiyar. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakadiya Maryam Shehu Dalhatu da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda wasu masu shagunan suke riƙe wa kwastomominsu ƙananan 'yan canjinsu.
Za mu fara ne da saƙon Mu'azzam Mai Caji Rano inda yake cewa Baba Suda, wannan batu haka yake, amma kuma wasu ne daga cikin masu kantinan suke wannan hali. Shi kuma Hamisu Shuwa ɗan Bagina cewa yayi gaskiya kowa yana da matsala, masu shago suna riƙe canji, 'yan unguwa suna cin bashi kuma ba sa biya. Shi kuma saƙon Ɗayyab Tela Ɗan Goro cewa yake gaskiya ya kamata idan mutane suka yi siyayya ko idan suna da sauran canji a gurin ku, ya kamata ku rinƙa basu, saboda idan ka ci haƙƙin wani sai Allah ya tambaye ka a lokacin da baka da abin da za ka biya. Sai mai akwai ake riƙewa, Baba Suda, a cewar saƙon Abdulrashid S. Auta. Za mu karkare da saƙon Gali Isa Cedi inda yake cewa a gaskiya mata masu sana'o'in cikin gida sun fi wannan al'ada, amma masu shago kuwa ai za ka iya komawa ka karɓi canjin ka.
Jigon rahotanninmu a yau Zai kalli batun yadda rayuwar ‘ya'yaye take shiga wani mugun hali idan iyayensu sun rabu ba sa tare, aurensu ya mutu, saɓani ya gifta, mijin ya saki matar, shi kenan shi kuma shaiɗan ya samu me yake so. Ƙarshe ya koma daga gefe yana ta ƙyalƙyala musu dariya, wai shi an gama masa komai an burge shi. Idan ya so ma sai ya sake bin su ya yi musu bita da ƙulli, dukan kan kabarin uwar kishiya ta mutu ma ba za a bar ta ba. Ya bi su ya sake ziga su duk su sakar wa duniya ‘ya'yansu, saboda sun faɗa suna jin haushin juna. Wannan yana a bashi ‘ya'yan shi zai riƙe gaba ɗaya, shi ma wannan yana a'a a bashi shi zai riƙe a ɓangarensa. A wani lokacin kuma sai a ce aikashi mu raba, wane shi zai riƙe Lantana da Kabiru, shi kuma wancan a bashi Ladidi da Tanko. Ai ta faman hawa da sauka akan kuɗin ciyarwa, wani ma ba kuɗin ciyarwar, uwar da ‘ya'yan ake bari da faɗi tashi. Ƙarshe idan abin ya faskara, su Lantana su koma ‘yan kwalta su rinƙa bin maza suna kawowa. Shi kuwa Ɗantala da Kabiru su ƙare a ɗauke-ɗauke saboda zuƙe-zuƙe, kaga tarbiyya ta lalace. To duk idan ma ba wannan ba, wani lokacin kuma sai ka tarar uwar ce take ta ƙoƙarin ziga ‘ya'yan, sai ta shigo da su cikin faɗansu. Ta rinƙa faɗa, kun ga gyatuminku ya yi min kaza, ya yi min kaza, kuma ai idan kuka duba duk abubuwa sai ni nake muku. Kaga za ta ziga su su raina gyatuminsu, a wani lokacin kuma gyatumin ne yake hakan akan uwar. Don haka sai ka tarar idan mace ce ta girma za a aurar da ita, sai ai ta yin faɗa akan mijin da za ta aura ko akan yadda za a karɓi kayan lefe ko haɗa mata kayan ɗaki. Idan kuma Allah ya sa sun girma sun yi hankali, su yi ta faman jin kunya, iyayensu na faɗa a gaban surukansu har ma mijin da za su aura yana gani. Haka dai babu daɗi za su yi ta ƙoƙarin janye jikinsu, wasu har ma da addu'ar neman ɗaukin Ubangiji ya daidaita tsakanin iyayen nasu.
Babu jituwa a tsakaninta. Haka dai ta tuttusa wa ragowar yayyin nawa da ƙannena rashin son uba. Gaskiya sosai ba sa jituwa da shi. Ko da auren babbar yayanmu ya tashi, sai ita babar tamu ta inga bin dangi. In haka matsala tana cewa babanmu ne ba, saboda shi har ga Allah ya gama mata komai, kawai jira yake a ce ga ranar aure. Amma ita da ta tashi sai ta ce ita ba ubanta ba ne ba ma, ita wacce za a yi wa auren, ita babbar yayar tamu.
Mu in suna yin hakan, mu a matsayin mu na 'ya'yansu ba za mu ji daɗin hakan ba. Yauwa, zan tsaya ni a matsayin ɗansu gaba ɗayansu. Ni ai ɗa ne. Hakan da suke yi mu ba jin daɗi muke yi ba. Kuma idan wani ya ji hakan, kimarsa tana taɓuwa, mu ma tamu ma tana taɓuwa.
To ko su kuma iyayen da ba sa tare da juna me za su faɗa kan batun? Jakadun labarin Adam Abubakar Indallahi da Abida Suleiman Mai Labule sun jiyo ta bakin wasu.
Saboda rashin jituwar ya taɓa har danginsa da 'ya'yan duka baki ɗaya. A'a, to ba wata dai alaƙa tunda dai abin dai an rabu dai shi kenan an rabu. 'Ya'ya muna tare dai da su, shi kuma yana can tare da wasu iyalin. Suna dai gaisawa, amma dai alaƙa dai ta a sauke nauyi na 'ya'ya babu.
Eh, gaskiya yara za su iya zamantakewa irin waɗannan abubuwan zamantakewa marar daɗi za su yi su ga baka mu'amala da ita. Gaskiya tsakani da Allah zan iya jin nauyin su ce ai baba ku ce ba ta da gaskiya.
To matsalar dai ba iya a nan Kano ba ce ko a arewacin ƙasa, ashe duk duniya gaba ɗaya ce ma. Don ko wani masani ɗan Amerika Alban Madura ma ake gaya masa ya yi bincike a can Amerikan ya gano su ɗin ma duk hakan take.
Ya yi wani research, ya je firizinoni na Amerika, ya samu firzinonin da aka yanke hukuncin ɗaurin rai da rai, wato condemned prisoners kenan, ya tattara su kuma ya bincike a cikinsu wane ne mahaifin shi da mahaifiyar shi suke tare. Sai gano kaso 89.2 na yaran da aka yi condemning saboda sun aikata laifi, an gano cewa uwa da uban ba sa tare. Saboda haka da wannan ilimin masana ilimin sanin halayyar ɗan adam suke magana cewa yaron da ubansa ya Ya rabu da mahaifiyar shi, ya taso ba tare da uwar ba, kuma ya samu domestic violence ko broken home. Wannan yaro sai ya shekara 40 yana wannan illa da tasiri na wannan abun yana kwakwalwarsa ba tare da ya fita ba. Kwakwalwar tasa ta yi developing wani abu da ake kira attention deficit hyperactivity disorder. To babban illa ma ba ma rabuwa ba, bayan an rabu wannan ana magana an rabu salin alin ne. To ina ga uwa ta je tana wa ɗa huɗu ba ta jefa mishi tsanar babansa. Wannan yaron za a jefa shi cikin stage na damuwa da confusion. Domin wannan mutum uba ba a canja shi, kuma kin zo kin condemning uban, to ya za a yi? Ba zai dinga kallon mahaifin shi da daraja ba, kuma zai taso ba zai kalli mahaifin wasu da daraja ba.
To kun ji binciken Alban Madura ɗan Amerika ta bakin Dr. Idris Salisu Rogo na Jami'ar Bayero, masanin zamantakewa da tunani irin na ɗan Adam, wanda shi ma ya yi nasa binciken a nan Kano kuma ƙwaryar cikin garin Kano Municipal.
Abin da na yi bincike a kai, na yi research ne akan illar da rabuwar iyaye ko kuma gidan da yake babu seti, uwa da uba ba sa tare, ko da suna tare a zuciyarsu sun rabu. San rabuwa ya rabu kashi biyu ne. Akwai rabuwar da an rabu aure ya rabu, akwai rabuwar da kuma aure na nan amma an rabu, zuciya ta rabu. So da haka dukkan su gaba ɗaya na kalla wani irin tasiri yake da shi wajen daƙile kwakwalen yara a ilimi. Wato abubuwan da na samo yana da ban mamaki, yana da ban al'ajabi. Da wannan nake kira ga ma'aurata, idan har Allah ya sa 'ya'ya sun gitta, to a dinga kula dan Allah a daina yawan aibata saki ana rabuwa, a yi haƙuri da juna, a ci gaba da lallaɓawa ko dan darajar 'ya'ya a zauna.
To shi ma dai Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar mai hula guda biyu, malami kuma mataimakin babban kwamandan Hizba a nan Kano masu ganin ɗaka da waje akan irin wannan matsala, shi kuma ya faɗi cewar.
Shi sa wani sa'in idan aka zo mana nake Hisba nake gaya wa iyaye, wani sa'in zaman auren nan ana yi ne ba dan ku ba, ku yi dan yaran ku. So da yaran ku daga nan da aka ce ku rabu da juna, to wata tarbiyya kuma sai dai a gani a maƙota. Babban tashin hankali shine inda yaro yake shiga galudiya, yake samu ya faɗa cikin wasu abokai, ko inda za a kai shi matar uba ne kishiya ta dinga cutarsa. So da misalai ga su nan kala kala iri kaca kaca. Kullum idan aka ce gidan nan ya rabu, to sai da gyaran Allah.
Mai gida da uwar gida an yi faɗa do annabi da janna a bar sauran fita, do Allah a bar sauran fita.
To labarin dai shine jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda aka yi muhawara a kai.
Za mu fara da ra'ayin Safiyanu Mustapha Gaya, ya ce ya kamata malamai suke advocating iyaye suke haƙuri da iyalansu, su daina saurin rabuwa ko don albarkacin ƙananan yara. Kai dai mutumin yau har da ƙwalla. Aminu ya Hussein Magashi ce wallahi Baba Suda, irin wannan matsalar ba iya iyaye take shafa ba, har al'umma baki ɗaya. Alade ka gyara mana gidajen aurenmu. Abdullahi Wali zuwa cike ce tabbas wannan batun haka yake, ko shakka babu rabuwar aure tana takarwa wajen lalacewar tarbiyya, musamman ina aka samu matar uba mara tsoron Allah. Daga nan sai buga ajiye zuciya, ya ce Allah dai ya gyara mana al'ummar mu. Mutaka MTK Shehu yake cewa shi yasa a koda yaushe muke ba ma'aurata shawara cewa ba abin da ya fi haƙuri a zamantakewar aure. Firdausi Ibrahim Na'ibawa ta ce abin ba a cewa komai babu su da lamarin yayi muni, wasu yaran ma sanadin hakan har gaba suke yi da iyayensu saboda halin da suka shiga sanadiyar hakan. Ya kamata ma'aurata a dinga kai zuciya nesa dan inganta tarbiyyar yara. Yayin da mara ɗalici ta ce wallahi wannan haka yake, mu ma da muke tare da yara makaranta muna ganin matsaloli kala-kala, ta da sai ka tambayi yaro ina mamansa zai ce maka ai ba sa tare da abbansa. Yana da kyau iyaye a dinga kai zuciya nesa sannan a ƙara haƙuri da juna. Inyas mai gida gyaran ya ce shi yasa mafi yawan lokaci ba a san rabuwar in dai ba ya zama dole ba, saboda yadda tarbiyya ta yi tsada ana tare ma sai an dage da addu'a, balantana an rabu. Dan Allah ma'aurata a dinga kai zuciya nesa ko dan manyan gobe. Muna roƙon Allah ya shirya mana zukatanmu. Na so ɗaukar ra'ayi masu yawa saboda ra'ayin yau ya yi citta matuƙa da gaske. Ga alama wannan batu yana ciwo al'umma tuwa ƙwarya, amma lokaci ba fa zai bari ba. Gare ka sauran ɗinki.
To me dala dillalin wada dai aka ce shi ya san kuɗin jariri, kuma duk mai son sanin hanyar rafi kar ya je ya tambayi kaza, agwagwa za ya tambaya.
Don haka tun da kai riƙon aure ka sani baka san kishiyarsa ba, ka sallami kanka, ko a lahira ba ka da tambaya a kansa. To nan kuma wani baƙin aljani ne ɗan ta'adda mai tarewa mata hanya a karkara, saboda wai shi a ganinsa maza ne suke zuwa gona ba mata ba. Don haka a wannan karan yana tarewa sai ya nuna Salame, wai ita za a ba shi ƙaunar ta yake yi, kai kaji, kuma bai ma tsaya jira a ce an bashin ba, sai kawai ya ɗarab ya ɗafe ta, an kuma ce ya sake ta ya ce a'a, wai shi fa I love you Salame, kaji ɗan rainin hankali, ko ina ya ga lobiyin agun Salame?
Salama kuma santa nake yi. Santa nake yi. Ina ganta sai na ga ina santa. Ina shiga jikin.
To daga baya dai bayan ya ji uwar wuta da ayar Allah ya sake ta ba dan Allahn ba, wai har ma yana faɗar sirraban jiha shi da Salaman.
Daga yau mun raba jaha. Ba ni ba ita, daga yau mun raba jaha.
Ka ji aljani da satar zance, amma dai tun da ya gudu sai Suda ya tambayi Ɗan Fodiyo wanda ya san shi.
Wannan kalma da ya amfani da ita ta cewa sun raba jiha, ana ganin kalma ce da take yawo a tsakanin matasa na bil'adama. Idan aka samu wani abu da aka yi farraƙu sai a ce an raba jiha. Ya aka yi ta je kunnuwan aljanu har su ma suke amfani da ita?
A to ai a cikin bil'adama suke dabdala, kuma a jikin bil'adama yake. Saboda duk abin da ke faruwa tsakanin bani adama ai suna ji.
Me ya haɗa soyayyar mutum da aljani?
Eh, soyayya ce ta mugunta da kuma zalunci. Amma ban da zalunci da mugunta ai babu wani alaka tsakanin ɗan adam da kuma aljani. Babu wata alaka.
To ya Allah Ubangiji ka ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu a aljanu da mutane gaba ɗaya amin. Za mu je ga bitar rahotannin ‘yan zazu tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
A yau tafiyar zazin tamu za ta fara ne da rahoton Abubakar Sabo, a inda ya kawo mana rahoto kan matsalolin da ya shafi al'umma garin Dan Madanho da ma mazauna garin Bela waɗanda suka koka kan matsalar hanya.
Ko mun nemi taimako wajen gwamnati, mun kirawo dukkan wanda za mu kirawo, duk shiru, abin bai mana ba. Ƙasa ma muka lalaba ma aka kawo mana ƙasa wacce za mu abin nan gashi dai shiga muke da matasa mu shigo ruwa mu ratso mu zo mu sabon huna. To yanzu yau gashi wajen satin mu 8 muna wannan aikin, wayannan ma suke taimaka mana din sun fara gajiyawa. Ga wannan gada ita kanta gada ta kusa karyewa.
Hanyar nan muna shan wahala da ita. Nan da aka yi ruwa ranar Laraba ne. Akwai wata mace a nan ɗin nan ba a tsallaka gadan nan ba sai haihuwa ta yi a gurin. Saboda gaskiya muna cikin shan wahala, ga mu ga asibitin Bello amma a ce shi ana yi mana haihuwa ko kuma wani ma ya rasu a dalilin rahin hanya.
Idan muka ƙara murɗa abin zazu ɗin namu, za mu matsa ne ga gurin Yusuf na Dabo Ismail, a inda ya kawo mana rahoto daga garin Gadan wadda take a ƙaramar hukumar Ungogo na abin da ya shafi farashin kayayyaki a wannan yankin na samun sauƙi ko akasin hakan.
Wani gurin za ka je ka samu da tsada, wani gurin kuma za ka je ka samu da araha. Ya danganta daga yanayin inda mutum zai je ya yi sarin kaya. Wani shi zai iya bin kasuwa ta ƙauyuka zai je siyo kayayyaki inda zai yi sari ya ba da a kawo masa cikin unguwanni. Akwai kuma wanda sai manyan 'yan kasuwa sun je sun saro sun shigo da shi cikin lungu zai je gurin su ya zo ya sa a shago shi ma ya kasa. To so tari dai babu inda za a ce ba a samun bara gurbi, ko ina za a iya samun mai tsada, za kuma a iya samun mara tsada.
Mun kuma kawo muku rahoton yanda al'ummar yankin Ɗorayi Ciranci ke kokawa musamman kan yanda suka ɗaura alhakin wata hanya da take nema ta zama alaƙaƙai ga waɗanda suka kasance mazauna garin Ɗorayi, wadda take da suna layin mai unguwa Iliya. Hanyar na nema ta zama mafaka na ɓata gari, shaye-shaye, sace-sace da dai sauransu.
Ko lokacin da zaka samu ana aikin titin sabon titi, kusan ta wannan hanyar ake biyowa ana yanke ana binta. So ganin muhimmancin hanyar kun wata ratsa tsakankanin gidajenmu ita hanyar. To amma yanzu lalacewar hanyar da kuma an gaya hukuma, kusan akwai kansilan da ya zo kamar a ce ayi ko ba a yi ba, amma kowa ya zo sai ya ɗauke kansa.
Mun yi duk irin ƙoƙarin da ya kamata mu yi a rubuce da bibiya. In dai gwamna bai ji ba yanzu, in ya ji wannan sako muna sa ran insha Allah zai duba mu.
Da wannan rahoton ne kuma muka kawo muku ƙarshen rahotannin namu na 'yan zazu a wannan rana. Ni Adam Abubakar Indallahi nake cewa mu kasance lafiya.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.